Mai kowa mai komi, wanda yake bisa yardansa da ikonsa da kaddarawansa ya kaddara muka haɗu wannan masallaci na Juma'a, ba don komai ba sai dai domin sauke farali da Allahu subhanahu wa ta'ala ya azawa bayinsa masu imani, a yayin da ya faɗa cikin littafinsa Ƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya yi umarni: Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Umarni ne Allah madaukakin sarki ya bayar ga masu imani na yin wannan aiki. Don haka muna fatan wannan aiki da muka gabatar ya bamu da na farko da ya bamu daman gabatarwa cikin nasara muka gabatar, kuma ya amsa mana da sauran ayyuka na alkhairai. To alhamdulillah, yan uwa musulmai, kamar da yadda aka sani, kafin imam ya zo akan yi bayani akan abin da zai yi huɗuba a kai na abin da ya ƙunshi ayoyi ko hadisai guda ɗaya ko biyu kafin zuwan imam akan abin da zai gabatar na huɗuba, wanda yake a yau insha Allah za a yi huɗuba ne akan abin da ya danganci ɗaya daga cikin kaba'irai, ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai, wanda in aka ce zunubi babba shine alkaba'ir, yana iya sanya ainihin mutum ya shiga wuta. Allah ya kare mu. Waɗansu malamai suka ce zina yakan sa mutum ya shiga wuta, in ya shiga wutan kuma ya dawwama a ciki. Allah ya kare mu. Waɗansu suka ce a'a, ba zai dawwama a ciki ba, sai dai in ya halalta yin zina ɗin kuma ya ta yi har ya mutu. Allah ya kare mu. Don haka wannan aiki ne wanda yake mummunar aiki. Allah maɗaukakin sarki ya kyamaci wannan aikin, ya haramta shi, ya sanya shi duk wanda yake mumini ya nisanci wannan aikin. Allah ya kare mu. Wanda yake umarni ne Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah maɗaukakin sarki hani yayi cewa wala taqrabu zina, kada ku yi kusa da yin zina, kusa da ita ma kar ku je. Saboda me? Allah ya ce innahu kana fahishata, domin ainihin zina alfasha ne. Idan aka ce ainihin abu alfasha, to wannan aiki na alfasha din yana kai ɗan adam zuwa ga shiga wuta. Shine muka ce wayansu malamai suka ce idan mutum ya shiga wuta ta dalilin zina, yana iya dawwama a ciki. Zai iya yiwuwa kuma wayansu suka ce a zai dawwama ciki ne in ya halalta yin zina ɗin, amma idan bai halalta ba, to ana kyautata zaton wala Allah zai fita. Allah ya kare. To a ce ma dai ɗan adam ya shiga wuta, daga baya a zo a fitar da shi, ai aiki ya zama ja, ko kuma ma ana wa'in wa'in cewa in ya shiga ma ba zai fita ba. Abinda zai kai ga ɗan adam ko ya shiga wuta da ainihin koda na second ne, ko na awa ɗaya ne, ko na minti ɗaya ne, musiba ne. Domin da za ka iya kwatanta ma wa kanka a yanzu wannan wuta da muke amfanuwa da ita, a dafa maka ainihin ruwan ɗumi a gidanka, a dafa maka tuwo a gidanka, a ɗuma maka ruwa ka yi wanka a gidanka, da za a ce ka tsunduma ainihin yatsarka a ciki na minti ɗaya, faufo ba za ka yarda ba. Wannan ɗin ma ne ‘yar ƙarama daga cikin ƙananan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wuta da kuke amfanuwa da shi a gidan duniya kashi ɗaya ne cikin kashi 70 na jahannama.
Kashi ɗaya a cikin kashi 70 na jahannama. Ibn Abbas ya ƙara da cewa laula an duribat fin nari marrataini man tafa'atun biha. Idan ba don ma aka ɗauki wannan yanki ɗaya ɗin da aka ɗauka ɗin, bayan an raba shi kashi 70 aka ɗauki ɗaya aka ce ku yi amfani da shi, Ibn Abbas ya ce sai da aka nutsar da shi a cikin ainihin ruwa sau biyu. In ba don an nutsar da shi a cikin ruwa sau biyu ba, da ba ku isa ku yi amfani da ita ba. Ana leƙawa malam kawai sai dai fatar goshi ya tauye, Allah ya kiyaye. Amma saboda an sanyaya ta, an sanyaya ta, sai da ta yi sanyi aka fitar da ita, aka ƙara sa ta a ruwan, aka sanyaya ta, aka sanyaya ta, ta ƙara yin sanyi, sannan aka fitar da ita. Allah ya ƙaddara za a dafa maka tuwo da shi ka ci, za a ɗuma maka ruwa da shi ka yi wanka, kai dai abin da ake amfani da shi. In ba don haka ba, da ba isa ya amfani da shi ba. Allah ya sauwaƙe. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake yin ainihin hadisi akan abin da ya danganci ainihin zina, saboda zina zai kai ainihin ɗan adam a wuta. Bayan da ya gama bayani ma wa sahabbai, mala'ika Jibrilu tamkar yana kusa, sai annabi yana tambayan mala'ika Jibrilu cewa, ya Jibrilu, sif lana nar, ya kai Jibrilu, siffanta mana wuta mana, yaya wutan nan take ne? Mala'ika Jibrilu ya ce, fahiya kallailu muslima. Mala'ika Jibrilu ya ce wutan jahannama tana nan kamar ainihin dare ne, duhu wanda ainihin ya wuce duk inda kake misali da za ka iya hankalinka zai iya tunawa, baki kirin. Iza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Dan wuta idan ya shiga wuta haka al'amarin yake. Allah ce da bisa kaddarawa dan wuta zai daga tafin hannunsa a cikin wutan ya dubi tafin hannunsa, ba zai ga tafin hannunsa ba, tsaban duhun wutan. Don haka mala'ika Jibril ke gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka wato wuta take, baka ce irin kamar ainihin duhun dare, ko ma yafi duhun dare din. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wutan nan idan da a bisa kaddarawa kyaftawa ɗaya na wutan jahannama, a kyafta shi kamar ainihin a samu ashana. Yanzu in ana so a kunna wuta a sa a murhu, sai a ɗauki ainihin ashana, ainihin ɗan kara ɗaya a cat, sai a kyatta. Inda a ce wato murhun ma da fetur, kyattawa ana jefa sai ga bayau wuta ya karɓa. Mala'ika Jibril ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da a bisa ainihin gwargwadon da kibrit kyaftawa ɗaya na wutan jahannama za a jefa shi a doron ƙasa, mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya za ta yi ta ƙone, duniya kaf zai ƙone, ba abin da ya sai tare ta. Haka ɗabi'an ainihin wuta yake na jahannama, in ji mala'ika Jibrilu yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka misali, ka dubi irin gobaran da ake a ƙasan Amerika waɗansu lokuta, su aje da jirage a yi ta ainihin zuba ruwa, a kawo irin wannan basira su yi kamar ana ƙarawa wutan fetur, sai abin da Allah ya ga dama ainihin tsayar da wutan ya je ya tsaya. To da ainihin na jahannama ne da ba zai tsaya ba, gaba ɗaya sai ya toye duniya. Mala'ika Jibril ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ɗabi'an wutan jahannama kenan. Mala'ika Jibril ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce da bisa kaddarawa za a ɗauko ainihin tufa na ainihin tufan ‘yan wuta a rataya shi tsakanin sama da ƙasa. Mala'ika Jibrilu ya ce da halittu da suke ainihin tsakanin sama da ƙasa ɗin da gabaki ɗaya za su mutu, za su faɗi some. Saboda me? Saboda ainihin tsananin warin rigan kawai ya ishe su, warinsa kawai ya ishe su har sai ya halaka su kaf gabaki ɗaya. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce daga cikin ɗabi'an ainihin wato jahannama wannan salasil da aka ambata a cikin Alkur'ani, Silsila wanda aka ambata cikin Alkur'ani cikin suratul menene? Ya ce menene arama? Wa fi silsilatin 70 zira'an faslukuhu. Allah madaukakin sarki ya ce dan wuta za a kawo ainihin silsila, shine dan kamar ce mu ce ainihin jonawa na ainihin can. Ai an san irin na garman shanu ko na ainihin wanda ana huɗa da shi a arewa na shanu ko sarƙa ko a ja a jaki, suna yana da ido ido. Shine mala'ika Jibril ya ce da za a cire ido ɗaya daga cikin wannan ainihin haɗa sarƙan, a cire ido ɗaya na ainihin jahannama da Allah ya alƙawarin cewa za a ɗaure ainihin ɗan wuta da ita, wanda yake zira'i 70 na mala'iku ko zira'i 70 na mala'ika, za a tukwikwiye mutum a ciki, a ɗaure shi, a mayar da shi kamar ƙwallo, a jefa shi a cutar jahannama. Allah ya kare mu. Shine mala'ika Jibril, to da a ce a ɗauki ido ɗaya na sarƙan nan a jefa shi a doron ƙasa, mala'ika Jibril ce ya da wannan ido ɗayan sai ya narkar da duniyan nan kaf gabaki ɗaya, har sai ya ƙasan bakwai. Ka san kamar akwai sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, sama ta uku ko? To haka nan ma Qur'ani ya faɗa cewa saman a ƙasan tana nan ita ma bakwai, kwatankwacin saman bakwai. Mala'ika Jibril ya ce sai wannan sarkan guda ɗayan, ido ɗayan ya narkar da wannan ayin ƙasai guda bakwai ɗin kaf baki ɗaya. Sa'an nan kuma ƙasan ba za ta sake zama inda take ba. Kamar yanzu ba ga tana zaune ba, duk abin da ainihin ɗan adam yake yi, a je a jefa bom, a yi waye, a yi waye, ƙasa tana nan daren babin da motsa ta. Amma da wancan ainihin ido ɗaya na ainihin sarkan ɗan wuta za a ɗauka a jefa shi a doron ƙasa ya yi wannan aikin, to ƙasan ba ta isa ta zauna inda take ba, kuma ta riga ta rikice kenan. Allah ya kare mu. Wannan ainihin mazinaci zai shiga wannan musiba, zai shiga wannan bala'in. Allah ya kare mu. Mala'ika Jibrilu yana faɗan wannan maganganu ma wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawai sai annabi ya kama kuka, hawaye na zuba shar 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 ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu da ya ga annabi yana kuka, shi ma kawai sai ya kama kuka, hawaye na zuba a ainihin idanunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jibrilu, faman ladhi yabkika wa anta bi makanin min Allah? Ya ce, ya kai Jibril, mai zai saka kuka? Kai kana da wani matsayi na daban a wajen Ubangiji, kai kuma ka kama kuka? Ya ce, fa maza la abki, lima la abki? Ya ce, me yasa ba zan yi kuka ba? Ni ma ban wuce a wajen Ubangiji kamar yadda ainihin sauran bayansa suke ba. Ko ka manta ne, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa Haruta da Maruta Allah ya jarrabe su? Su mala'iku ne su ma fa Allah ya jarrabe su. Ko ka manta Iblis, da tun can ainihin Allah ya yi shi yana tare da mala'iku, yana gidan aljanna, Allah ya jarrabe shi, bai tsallake jarrabawa ba? Ka manta? Me yasa ba zan yi kuka ba? Dole in yi kuka. Me yake nuna mana kenan? Ashe idan wannan manyan halittu guda biyu za su yi kuka saboda ainihin gudun ainihin sabawa Allah, su kuma ainihin ba su sabawa Allah. Mala'iku ba masu sabo ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mai sabo ba ne ga Allah, amma da an yi karanta masa wannan, hawaye sai zuba masa. To ashe mu ne muka fi cancanta da mu yi kuka, mu tuba akan zunubanmu, abubuwa da muke aikatawa wanda ba dai ba, mu tuba mu bari tun ba mu mutu ba. Shine samun lafiyar mu wajen Ubangiji. In kana ainihin zina, ka yi ƙoƙari ka tuba ka bari. Allah madaukakin sarki ya yi umarni cewa wa kullil mu'minina yahfazuna furujahunna ko wa yaghudduna min absarihim ko wa yahfazu furujahum zalika azka lahum wallahu khabirun bima inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Alkur'an cewa ga gaya wa mu'minai su ringa ainihin runtse ainihin kallon su. Daga kallo ne zai sanya har ka koma mazinaci. Mace ta zo tana wucewa, kana kallon duwawunta. Mace ta zo tana wucewa, ka sa mata ainihin kallo kwakwaf, sai ka gama da ita, zai je ka zuwa ga musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ido yana zina, hannu yana zina.
Ido ainihin shine dawwama ainihin kallo. Don haka Allah ya ce a gaya wa muminai su runta ainihin kallon su, ainihin wato su kiyaye ainihin farjin su. Wannan shi yafi ainihin tsarkakuwa a gare su. Idan kana kiyaye kallonka, kana kiyaye ainihin ganinka, to Allah zai kiyaye ka daga zina. Amma in kama yadda ainihin kallo ya zama wasa, to zaka koma babban, zaka je ka aikata babban. Allah ya sauwake. Allah ya ce yin haka din shi yafi ainihin tsarkakuwa a gare su. Kuma wallahu khabirun bima, inna Allaha khabirun bima
Bima ta'maluna basir.
Inna Allaha bima ta'maluna ko inna Allaha yau to Allah ramomi. To Allah ya kyauta, Alkur'ani kenan. Amma ƙarshe dai Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Abin da kake boyawa na kallon, Allah ya sani. To sai ya bada wannan umarni ma wa mata, mata ma su yi haka. Allah ya ce su kiyaye. Daga ka zama mai kiyaye kallon ka. In kana kiyaye kallo, insha Allah babban ma ba za ka je ka fada ba. Amma baka kiyaye kallon ka ba, to babban ma sai ka je ka fada. Allah ya kare mu. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu yi ƙoƙari mu tuba daga zunuban mu, kowane iri ne, mu bari tun ba mu mutu ba. Allah ka gafarta mana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.